Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 53. Bayan koke-koke da aka shiga aka gama, aka fara hira da taya juna farin ciki, yayin da shi kuwa Saif tuni ya shige ɗaki cike da gajiya. Ita ma bata daɗe a falon ba ta wuce nata ɗakin, inda ta yi tiris tana kallon gadon, ganin wata kyakkyawar matashiyar budurwa kwance a kai, tana sharar bacci hankali kwance. Ko da ya Ammar ya lura da tsayuwarta sai ya ƙaraso tare da yi mata bayanin ita ce Suhaiman Abba, autarsu a yanzu. A hankali ta taka cikin ɗakin tare da tsayawa bakin gado ta zuba wa fuskar yarinyar ido. Ba ta ankara ba ta ji so da ƙaunar yarinyar na ratsa ta, haka kuma zuciyarta na cika da farin cikin samun 'yar uwa mace da ta rasa a baya. Ta daɗe a tsaye tana murmushi kafin ta tuɓe kayanta ta faɗa banɗaki ta yi wanka, sannan ta canja kaya kana ta fita cin abinci don yunwa take ji matuƙa. Tana zaune Suhaiman ta fito da alama ta tashi daga bacci don ga alamun ruwa nan a kan fuskarta. Yaya Ammar ne ya gabatar da Afiya gare ta a matsayin 'yar uwa kamar ya sake maimaitawa Afiya ga auta Suhaima. Kamar abin tsari tuni suka karɓi juna suka shiga hira abinsu har da dariya, musamman da Hajiya Kaka take faranta ransu da labaranta na ban dariya. Ranar sai suke jin kansu a cikakkun family masu ɗauke da so da ƙaunar juna da haɗin kai. A ranar ne kuma suke jin sun cika a kira su ahali, banda ma Amal da take tana ta ɗacin rai, ai kuwa su ma suka nuna mata ba su san da ita ba. Mijin da take taƙama kuwa tuni ya yi nisa cikin ramakon bashin baccin da ya ci. Washegari kuwa kamar yadda aka tsara ƙarfe 1:30 Afiya da Ammar suka yi sallama da jama'a za su tafi, sai dai Suhaima ta rikice ita fa sai ta bi su. Da ƙyar aka samu ta haƙura ta zauna saboda makaranta da za a sa ta. Shi ya kai su airport da kanshi, Abba na baya da Yaya Ammar ita kuma tana zaune a gaba. Ko da suka ƙarasa Abba da Yaya Ammar ficewa suka yi, Yaya Ammar ɗin na riƙe da shi zuwa cikin filin da baya don baya buƙatar sai Saif ya yi masa komai, shi ma ya iya. A can cikin mita kuwa ita ma ƙoƙarin buɗe motar take yi ta bi su, ya yi hanzarin danna lock kana ya karkato gaba ɗaya yana kallon ta. Bai wani ɓoye ba kallon da ya sa Afiya ta ji jikinta ya ɗauki rawa. Yanzu da na barki sai ki fita ba tare da mun yi sallama ba ko? Da mamaki ta kalle shi, mun yi sallama fa har kai mana fatan dacewa. Ya ce dama haka ake sallama tsakanin miji da mata? Ɗan haɗe rai ta yi tare da kau da kai gefe tana tura baki. To ai ni ba matarka ba ce, ka bar ta a gida. Wannan Afiya ƙanwar Saif ce a gabanka. Yadda ta furta sunan har wani limshe ido ya yi don in ba ƙarya kunnensa suka yi mishi ba ya ji kamar ta fi kowa iya furta sunan shi. Kai haba dai, to ke waye mijinki tunda ni matata tana gida? Watsa hannayenta ta yi alamun babu. Babu kowa ya tambaye ta. Ba ni da miji sai wanda nake fatan Allah ya haɗa ni da shi nan gaba, wanda zai so ni da duka laifuffukana ya ƙaunace ni da ƙaddara ta ya tarairaye ni. Ba ta ƙarasa ba ya haɗe bakinsa da nata cikin wani yanayi na tashin kishi jin yadda take wani lissafi daban bayan gashi Allah ya riga ya kashe ya bata. Wani iri ta dinga ji gaba ɗaya a jikinta ya mutu. Abin da ya mata abu ne mai tsayawa a cikin rai irin yadda yake yi mata gaba ɗaya sai ta rikice. Daga nan kuma abin ya fara canja salo tumuntin ya fara rasa nutsuwarsa don har bai san sanda ya fizge ɗaurin ɗankwalin les ɗin da ke jikinta ba. Bai tsaya iya nan ba, hannayensa tuni suka fara wuce gona da iri.
Sai da ta yi ƙarfin halin ture shi tukunna tana sakin numfashi. Shi ma bai matsa ba ya rabu da ita. Ya kwantar da bayansa cikin kujera yana sakin ajiyar zuciya akai-akai. Da ƙyar ya sassaita nutsuwarsa ya buɗe motar ya fita, sai dai har lokacin kalar idonsa bai koma daidai ba. Haka kuma sam ba shi da kuzari kamar ɗazu. Fitowa ta yi bayan ya buɗe mata ta shiga taka a hankali, shi ma ya jeru da ita gwanin burgewa har wajen su Abba. Bai nuna komai ba da ke shi ma Abban wayayye ne, hirarsu ma suka ɗora har aka kira su suka wuce. Bayan ya sauke mata fek a goshi da kunci ya kuma rungume Ammar tare da buga bayansa. Haka ma ya rungume Abba yana masa fatan dacewa sannan suka shige. Jiki a mace ya juya kan motar zuwa titi ya ɗau hanyar komawa gida. Irin yadda wayarsa ta dame shi da kuka ya sa ya ɗauko zai kashe sai ya ga sunan Ummu ne. Da sallama ya ɗaga yadda ta sanar da shi ya yi sauri ya iso, Amal fa na kan gaba. A asibitin suke tsaye cirko-cirko suna jiran ikon Allah. Fiye da awa 2 da shiga da ita kafin nas ta fito fuska ɗauke da murmushi, hannunta riƙe da ‘yar kyakkyawar yarinya ta miƙa musu. Rige-rigen karɓar ta aka shiga yi tsakanin Hajiya Kaka, Anna da Ummu. Duk yadda yake son ganin ta sai ya musu kara ya koma gefe yana kallon ta da wadataccen murmushi a fuskarsa. Masha Allah, yarinya kam tabarkalla, ga ta nan kamar Saifu ya yi kaki. Wallahi kam tabarkalla, kyakkyawa da ita. Anna da Hajiya Kaka suka faɗa tare. Ummu kuma zuba wa yarinyar ido kawai tai tana kallo cike da zurfaffen farin ciki. Gani take kamar Saif lokacin da ta haife shi, sai dai kawai girma da bata da shi. Karɓe ta ka gani babana, Kaka ta faɗa tare da miƙa masa ita. A hankali ya karɓe ta kamar mai ɗaukar ƙwai, ya zuba mata ido so da ƙaunarta na ratsa shi. Tun da ya riƙe ta bai kuma ba wa kowa ba, har nas ɗin ta sake fitowa ta ce za su iya shiga su ga Amal ɗin. Ko da suka shiga bacci take yi na biyu, waje suka samu suka zauna gaba ɗaya har lokacin da ta farka kafin suka mata barka. Ba su daɗe a asibitin ba aka sallame su don ba ta tare da wata matsalar daga ita har bebinta. Sannu da ƙoƙari, Allah ya miki albarka, me da me kuke buƙata? Amsawa ta yi sannan ta ce za ta sanar da shi in ta tambaya. Ko da ya fita gidansu ta kira mamanta take shirin tahowa ta tambaye ta me da me suke buƙata, ta ce ta bari ta iso sai su yi magana. Kwana 2 da haihuwa iyayen Amal suka sauka, wanda kafin zuwan su Hajiya Kaka ke ta hidimar wanka wa Amal ɗin ba tare da gajiyawa ba. Ranar da suka iso ne ta bar musu suka saboda kar su zaƙe. 500,000 Amal ta karɓa hannun Saif a matsayin za ta yi siyayya kamar yadda mamanta ta ba ta shawara, duk kuwa da cewa ba abin da bai siyo ba na kayan 'yarsa. Tun daga kan kayan sawa, robobin wanka, gadajen jarirai har uku, kayan wasan yara, kai har da abin da ba amfani za a yi da shi ba. Gida ya kacame da hayaniya, kowa ka gani farin ciki yake, har da Suhaima da Amal kewa. Gaba ɗaya kowa da har da Suhaima da Amal da kowa ke wa kowa gani gani. To da ke ita ma ba kanwar lasa ba ce, ba ta ba wa Amal ɗin fuskar da za ta ci mata mutunci. A haka aka yi suna na gani na faɗa da ya baza duniya. Mai jego da jaririya sun yi kyau kamar a sace su a ɓoye, haka ma angon ƙarni da iyayensa. Tunda suka tafi ba ta taɓa kiransa ba, haka shi ma, sai dai tana jin yaya Ammar yana waya da shi sosai. So da yawa ta sha jin shi da Abba ma kafin a shiga da shi aiki, amma ba ta taɓa ji ya tambayi ina take ba. Don haka hakan ne ya sake tunzura ta, dama ba wai ta gama sauka da ƙudurinta ba ne, sai dai ta fara sassautowa yanzu tuni ta haye.
Ko maganar haihuwar matarsa a bakin Yaya Ammar ta ji, don haka ita kuma ta ce ba za ta taɓa yi masa barka ba. A nan dai ta yi Allah ya raya sai dai ita da shi, ko da alama ba za ta nuna ta san da haihuwar ba. Kin kuwa yi wa ɗan uwa barka? Da murmushi a fuskarta don ba ta son nuna komai balle a bata laifi, shi kuma ya sha ta ce ai ta yi masa tun ranar da aka yi haihuwar ta, shi kenan ba a kuma maganar ba. Oni kin ga abu kamar wasa, ga shi har mun cinye wata 2 a ƙasar nan. Yaya Ammar ya faɗa yana kallon Afiya, dariya ta yi. Yaya rayuwar nan fa gudu take yi, ni kullum sai in ga kamar ranar ma muka zo. Ya ce Allah ya kyauta ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, kin san fa ɗan uwa na hanya. Sai da ta kalle shi sosai sannan ta fuske, eh haka ya ce Allah ya kasu lafiya. Amin ya Ammar ya amsa suka ci gaba da hirarsu kafin kiran Suhaima ya shigo wayarsa ya tashi ya fita. Dan tuni suka haɗa kansu. Abba kuwa ba ƙaramin farin cikin hakan ya ba, inda koyaushe fatansa su koma gida lafiya a tsaida magana. Wayarta ta fito ta shiga yin game ɗin da ya zame mata jiki, cikin haka ne kiran Ummi ya shigo mata. Da sauri ta ɗauka, fara'a a wadace a fuskarta suka gaisa da Ummu. Ta ce Ummu yaushe za ku taso ne, yau ko gobe? Kin ga muna airport muna jira a kira mu, nan da wasu awanni muna tare insha Allah. Ta ce Allah ya yarda Ummu na, ya Hajiya kakata? Ta ce gata. Ummu ta faɗa tana miƙa wa Hajiya kaka wayar. Hajiya kaka na karɓa ta ce ni me za ki ce min Surayya? Kwana nawa rabon da ya kira ni, sai wani yanzu za ki neme ni? Haɗiye dariyarta ta yi tare da cewa cike da shagwaɓa ta ce Allah ba ni da lafiya kwana 2. Ke ma kin san haka, haka kawai ba zan ki kiran ki ba. Ki tambayi ya Ammar. Kwana na 3 a kwance kafin na samu. Da tuni ma ai sai dai a ce ku zo jana'iza ko a kawo muku gawa. Subhanallah, amma shi ne shi Ammar ɗin bai faɗa min ba don wulaƙanci bayan kullum sai mun yi magana ta waya. Maybe baya son tayar muku da hankali ne Hajiya kaka. Ta ce ko ma me ai zan iso sai mu ne za mu gamu da shi zai san ni yawa haka. Sai da ta lallaɓa kaka suka ɗan yi hira sannan suka yi sallama ta kashe wayar tare da maida wa Ummu wayarta. Me ya same ta kaka? Kallon Saif da tambaya ta yi tana yin fuskar mamaki. Kar dai ka ce min kai ma baka sani ba. Da na sani ai bana tambaye ki ba, Saif ya faɗa. Ai kuwa to wannan wulaƙancin ba na iya Ammar ba ne har da ita Surayya. Banda rashin hankali ta ya baki da lafiya amma ki kasa sanar da mijinki? Za mu haɗu sai na mata taskuwa. Shiru ya ransa yana tunanin to in suka san ko magana ba sa yi da ita tun kan tafiyarsa fa. Wata 2 da sati 1 abin da ya fi ɓata masa rai ba ma rashin maganar ba ne. A'a, harkar Nana da ta kasa kira ta yi masa barka, babu ta inda za ta ce ba ta ji labari ba. Gaba ɗaya cike yake da haushinta tun da suka tafi ba ta kira ta ce masa sun sauka ba. Bata kira ta ji yanayin da yake ba, kuma aka yi haihuwa ta biris saboda tana taƙamar neman saki. Ai kuwa za ta ga tsiya ta manta waye Saif ne, amma sai zai tuna mata. Saki kuwa in ba danne shi za ta yi ta kwata ta ƙarfin tsiya ba, bai ga ta yadda za a yi ya sake ta ba. Kiran sunansu da aka yi ya sa suka nufi ciki gaba ɗaya. Ana gama duba su suka wuce jirgi. Awanni 12 ne ya kai su ƙasar ta Indiya. Ko da suka sauka suka tadda Ammar na jiran su cike da farin ciki suka runguma juna, kana Ammar ya gaida Hajiya kaka da Ummu. Suhaima kuma ta gaida shi ya amsa yana binta da wani irin kallo mai cike da zallar soyayya da ƙauna. Tasi biyu suka tare ya kai su har bakin asibitin suka sallame shi suka yi ciki, Ammar na musu jagora.
A hankali Suhaima da ke gaba ta tura ƙofar bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Afiya da ke gefen gadon Fafa zaune kan sofar da ke wajen tana game ta ɗago jin muryar 'yar uwarta, sai kuwa ta sauke idanunta a kanta. Ihu suka fasa a tare suka runguma juna kamar wanda suka manta asibiti suke. Suna nan rungume da juna har duka sauran suka shiga ɗakin ba su sani ba sai da Hajiya Kaka ta magana. Oni Salamatu, hala dai Surayya baki ganni ba ko? Juyowa ta yi inda ta ji muryar kaka tana dariya. Me nuna farin ciki ganinsa a fili ta tafi ta shige jikinta ita ma kafin kuma ta sake ta tana riƙo hannunta. In ban ga kakata ta kaina ba wa kuma zan gani? Kawai dai sai mace ta riƙe ni amma ina ganin ki na fincike ta kin ganni ai. Dariya aka yi gaba ɗaya kana ta koma kusa da Ummu da ta zauna inda Afiyan ta tashi ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta tare da tambayar ta hanya. Bata amsa ba sai tayar da ita da ta yi tsaye tare da rungume ta tana faɗin, ai ni ma ba yarda zan yi a nuna min wariyar launin fata ba, yadda aka rungume kowa haka ni ma za a rungume ni. Hannu ta sa ta zagaye Ummun tana murmushin jin daɗi sannan ta sake ta tana faɗin, ina son ki Ummuna, Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon rai mai amfani. Amin har da ku dota, ni ma ina son ku gaba ɗaya. Bata nuna ta gan shi ba kuwa duk kuwa da cewa ta ga shigowarsa a ƙarshe shi da Yaya Ammar, amma sai ta fuske ta shiga hira da Saima da ke ba ta labarin bebi Nana. Bata nuna bata san haihuwar ba a gaban su Ummu sai ma biye mata da ta yi suka ta yi Saima na nuna mata hoton bebin. Wallahi a fili ta fi kyau anti don ma ashe wai sikila ce. Dan fiddo da ido ta yi cikin mamakin ina yarinyar ta yi gadon ciwon Saif ne shi ko kuma uwarta. Ko dai kariya Saima ta faɗa ta ce a'a sikila ce sosai in faɗa miki ai sai da aka sha tashin hankali da ɗan uwa. Waya shi lokacin aure su da ya ce sai da ya ce ta yi test ta sa aka mata na ƙarya a matsayin AA ce bayan kuma AS ce shi ma kuma haka. Shiru Afiya ta yi cikin rashin jin daɗin rai. Allah ya sani ba ta ji daɗi ba, kyakkyawar yarinya kamar wannan a ce har ta fara shan wahala tun yanzu. Ashe shi ya sa take nan 'yar ƙarama ba wanda zai ce ta yi ko wata ɗaya balle 2 da sati 2 ma. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.